Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku shirin Kallabi daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Abdullahi Sarkin Rabi da kuma waɗanda suka saba yi mana fashin baki a cikin shirin. Muna tare ne da Barista Maimuna Yaya Abubakar, wacce ita ce ta assasa wannan gidan talabijin, sai kuma shahararriyar 'yar jaridar nan Hajiya Madina Dauda Nadabo. Barka da shigowa.
Barkamu da warhaka, Hauwa.
Da za mu tattauna ne akan yadda a karuwanci ta kasance a abu ne da ake aiwatarwa a yanzu cikin sauƙi, inda 'yan mata daga cikin gidan iyayensu ma suke iya fita su je su aikata abin da za su aikata kuma su dawo gida. Yanzu ya wuce a irin karuwanci da ake yi a baya, inda za ki ga suna tsatsayawa a titi ko kuma su kama waje wanda ana ganin wannan waje an san dama ga masu aikata wannan abun. Yanzu ba haka ake yi ba. Inda za ki ga 'yan mata suna ire-iren waɗannan mu'amalar da waɗanda suka isa su haife su, don ba sa'anninsu ne suke yi yanzu da su ba, yawanci wanda suka kusa suka kamata ma sun haife su ko sun yi kakanni da su. A arewacin Najeriya a yanzu, daga jihar Kano zuwa Katsina, Kaduna zuwa Abuja, Gombe zuwa Adamawa har fiye da haka ma. Karuwanci dai an sake masa salo ta yadda al'umma a har yanzu ta kasa ganewa ko kuma fahimta ko kuma ta fuskanci wannan ƙalubale, saboda ba yanda ake yin sa da yanzu ake yi ba. Da a baya da zaran an ga mace tana zaune a gidan karuwai ko kuma a wani yanki na birni, ana nuna ƙyama da kuma sukan lamarin. Amma yanzu karuwancin ya koma daga gida, ya sha bamban fiye da yanda aka sani a baya. Yanzu yawanci za ki samu suna daga gidan iyayensu ne suke aikata wannan abun. To wani abun da wani bincike ya nuna shine ƙila ma waɗannan yaran ma za su iya zama ko maƙota, 'ya'yan maƙotanka ko 'ya'yanka ko kuma ma budurwa, ko wasu ma aka ce a binciken da muka samu muka gani da muka bincika, wasu ma har da wai matan aure su ma sukan aikata irin waɗannan abubuwa. To yanzu bari mu je ga Hajiya Madina Dauda Nadabo, bari mu fara da ke yau. Ta yaya muka samu kanmu a wannan yanayi?
Kai, wato kin san wani abu, ni abun ma yana dagule min ƙwaƙwalwa ta wallahi tallahi. To yanzu dole ne in samu inda zan ɗora laifin abin. Kuma ba zan ɗora shi akan kowa ba tukuna kafin in kai ga iyaye da irin tarbiyya da wane ne. Ina son ɗora shi akan hanyar sadarwa ta zamani wacce ta shigo mana, wato ita ce wayar salula, mobile phones. A kan wayar salula ake ƙulla manaƙisan nan da kika yi bayani yanzu. Misali, a ce na zo ina cikin gida a zaune, na dawo aiki, gani da 'ya'yana 'yan mata, ga su ko cike da gidana. Muna nan muna hirar mu. Kin ga dai ba zan hana yarinya taɓa wayarta ba. Tana danne-danne. Ashe duk danne-dannen nan fa hira take yi da wani a waje wanda ya riga ya shirya ƙulla mata inda za ta je ta wannan mugun abu da zai ɓata min suna ina zaune ban sani ba.
wani abun ne
Shi ne zai kama mata otal ko ya kama ma wani otal. An ba da lambarta, ita ce ake nema ta je wannan hotel ɗin a lalata da ita, duk ba tare da na san an yi ba. Kuma da yake yanzu tarbiyyar ta taɓarɓare, Hauwa, fiye da yadda kike tsammani.
Sosai.
Shine cewa wato abin da ma ya ƙara damuna shine yadda yanzu tarbiyya ta taɓarɓare, Hauwa.
Sosai kuwa.
Kuma wallahi ba inda za a ɗora laifi sai a wannan abun. Yanzu ki gaya mun. Na zauna ina hira da 'yan matana, su kuma suna ƙulle-ƙullen su a waje yadda za su ce min, "Mama, muna zuwa za mu je gidan wata ƙawarmu da ke wuri kaza," sai a ɗebi wuri mai nisa saboda in san cewa za a ɗau lokaci a je kafin a dawo. Ashe shashancin nan za a je yi a hotel ɗin da wannan mutumin suka tattauna. Aka je aka kama wuri na musamman da wanda za ta je gani a wajen. Mai yiwuwa ma ya zama ba ɗan saurayi ba ma, balle a ce eh da sauransu da sauran ƙuruciya a jikinsu. Ƙila wani tsoho ne ma sa'an babanta. Sai a tafi a je a yi wannan shashancin. A dawo kuma gida a same ni Kaman ba a yi komi ba.
Ci gaba da hira.
Eh, mu ci gaba da hira daga inda aka tsaya. Kuma sai a dawo ma in gaya miki, baya ga laifin da kika je kika girka makanki, kika girka ya shafe ni ma uwa, ya shafi kowa naki. Sai kuma a zo a yi ta min ƙarairayi. Wato sai a haɗa wani labari a girka shi da kyau, a zo a ce ai wurin nan da na je mama, eh, ƙawata ɗin nan kaza kaza wane ne, ko a kawo abin da zai tayar min da hankali, ko a kawo abin da zai sa in tausaya. Ashe kuma duk abin da aka je yi ɗin nan daban yake. An tafi ne an je an ba da kai. Yanzu saboda Allah, idan ba lalacewar tarbiyya ba na yaranmu, mu muna nan muna ƙoƙarin ɗinke tarbiyya don yayi kyau.
Sosai.
A ce yau in muka samu 'yan matan nan suka yi aure ma mu zama abin yabo. A ta cewa kai, wannan uwa ta ma 'yan nan tarbiyya, kai, ta koya mata riƙe gida, ta koya mata riƙe komi, ga ladabi da biyayya wajen miji da wane ne. Duk an salwantar da wannan, ba wanda yake tunanin wannan ma. Inda ana tunani ya ba za ta zauna ta yi wannan kullalliyar ta waya a gaban uwarta ma take wannan abun, wallahi bai dame ta ba.
Uwa bata ma sani ba.
Ina uwa za ta sani saboda Allah? Wannan na'ura ta zo da mugun abu. Eh, baya ga ma ƙarerayin da suke ƙuƙƙulawa da abin da za a yi ma da ni ban sanin ba. Ga kuma mugun alkaba'i da za ta ɗora mana, saboda ai laifin ba ita kaɗai zai shafa ba. Kin gani? Saboda haka akwai abubuwan da ya kamata mu duba da yawa a matsayinmu na iyaye. Ko ina uwa ko ina ya, kin gane, ko kuma ina ƙanwar uba ko ƙanwar uwa, duk an zo wuri na ƙila hutu ake wa'annan ƙulle-ƙullen. Idan wani abu ya fita daga wannan al'amari, ki gaya min ta yaya ba za a kama ni da laifi ba? Ai wurin Madina ta je hutu wata 3 shine duk aka da mana da wannan mugun abu. Sunana ya shiga dole.
Sosai.
Balle kuma uwa uba a wannan zamani na yanzu da cututtuka ke yawo tamkar kaman a iska ake shakansu. Sai kawai ki ji yarinya yar karama yar shekara 20 ko 21 ta ɗauko wani madindin ɗin cuta.
Ciwo.
An rasa inda ta ɗauko shi. Ga inda take ƙulle-ƙulle nan na ƙarairayi da wane ne ma iyaye, ma kowa, saboda kawai a samu a je a biya buƙata a yi wannan abu. To menene ummul haba'isin wannan kwaɗayi? Kin ji dai duk lokacin da muka tashi wannan shiri, Hauwa, sai na gaya miki, wallahi duk bala'in duniya ummul haba'isin sa kuɗi. To mu ga munan iyaye muna ta faɗi tashi, muna ƙoƙari wai mu ba 'ya'ya abin da suke so saboda kasi wannan abin da suke yi a Eh, wai dan gudun kasi wannan abin fa yanzu da suke ƙulla shi a waya.
abu a waje.
Muke ta ƙoƙari mu faɗi mu tashi, sai in bar gidana ƙarfe 5. Na je buɗe tasha, in yi labarai, in yi wane ne, in dawo don dai kawai in samu halaliya don 'ya'ya su samu su wadatu.
Sosai.
Amma ashe daga baya can ga kuma abin da suke yi, baya ga wahala ta da nake, ga kuma ƙulle-ƙullen da suke yi su kansu.
Lallai kuwa.
Wannan ba ƙaramin mugun abu ba ne wallahi. Yanzu haka kila matsalolin da muke shiga ma a duniya ma irin wannan halayen ke ja mana. Sai ki wayi gari ki ji a sai a tsaya mana, ki tsaya ki sai ki ji hukumar NIMET ta turo sako mulk zuwa waya cewa an jima nan da awa ɗaya za a yi zuban ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, har ma su ce lokaci kaza ne ma kila ruwan zai tsaya.
Sosai kuwa, bari mu je ga
Shiru ki ji ba ruwan.
Gaskiya.
In an ce miki idan waɗannan mugayen abubuwan ke ja mana rashin ruwan, kya yadda? Ba za ki ma yadda ana yi ba. Kin gani? Allah wallahi.
To barista Maimuna Yaya Abubakar, wasu sun ce kafafen sada zumunta suna taka rawa sosai wajen jan ra'ayin waɗannan 'yan mata yin waɗannan abubuwan, saboda suna ganin abubuwa makamantan irin kamar yadda ta ce kwaɗayi, za su ga sa'anninsu da motoci, gidaje, kuma da irin tafiye-tafiyen ƙasashen waje ɗin nan.
Na yadda, na yadda. Shi dama kin ga dama aka ce media is power, ko ba haka ba? Kuma shi media war ne, ko ba haka ba? Idan za ka yi yaƙi, ko ka yi yaƙi da media, ko ka yi yaƙi da weapon, ko ka yi yaƙi da Hankalin mutane, ko ba haka ba? To kin ga wannan media, wannan social media da ake kallo da ake ɗaukan nan, ba ƙaramin annoba ba ne. Yana da nashi pluses ɗin kamar yadda na faɗa, amma kuma minuses ɗin shi ma na da yawa. Kin gane? Yanzu abin da yasa kika ga karuwancin ya zama more convenient ne because shi social media ko kuma shi media gaba ɗaya generally, ba ma media ba, shi wannan digitalization, na'urori na su waya da Na zamani.
Na zamani.
Na duniya a tafin hannu.
Suna making ɗan rayuwa very easy.
Sosai.
Kin gane?
Sauƙaƙa harkokin rayuwa.
Zumunci ya zama da sauƙi, communication da sauƙi, ko ba haka ba, da sauransu.
Ana neman ɗauke zumunci daga ƙafa.
Ko ba haka ba? So, gaba ɗaya komai da wannan daga ɗakin ka zaka iya arranging ɗin komai, har office zaka iya running daga wayanka, ba sai ma ka zo ba. Ko ba haka sai kake jin ake cewa yanzu akwai remote jobs, aikin da ake daga gida.
Da aka yi daga gida.
Ko ba haka ba? Wayannan suna cikin pluses ɗinsu. Minuses ɗinsu kuma shine yaranmu are exposed to abubuwan da da can ba su da access to. Da dai sai dai mainstream media, sai abin da ka gani a TV. So TV kuma kai a matsayinka na uwa zaka iya controlling. Ko ba haka ba? Kuma abubuwan da suke koya a su TV ne suke zuwa suna discussing da 'yan uwansu. To amma yanzu abun ya ƙetara, ya wuce TV. Ya koma social media, yanda zaka ga culture gaba ɗaya na duk kowane waje a duniya. Da rashin ji, da abu mai kyau, da mara kyau, da ci gaba da ci baya, da komai da komai, ba abin da in ka buɗe social media nan ba za ka gani ba. Ko ba haka ba? Sai kuma ga waya dama da yake making life easy. Dama a wayan ne ake ganin social media, a wayan ne kuma ake amfani a yi communication da shi. Kin gane? To sai yanzu aka samu wani ci gaba su ma, ko zan ce ko ci baya a shi harkan prostitution din. Sai aka mai da prostitution din online, sai ya zama easy.
Sosai.
Kin gane? A waya zaki ga har group ake da shi.
Oh.
Ko ba haka ba, na karuwai, wanda wani pimp zai buɗe in ke kina da interest.
Alaƙa da su.
Alaƙa, in ke yan run ne, duk ba su ma kiran shi ma karuwanci, run suke kiran shi. In ke yan runs ne.
Sun sake
Sun sake mai suna.
In ke yan run ce, zaki je ne ki yi rijista, ke ma ki shiga cikin WhatsApp group ɗin nan, ki tura hotunan ki da komai da komai. Bari baki wani labari abin da ya faru kwanakin baya. Akwai wani dan uwana ya zo office kwanakin baya, muna magana da waye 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 waye, sai muka yi, sai ya ce min fa akwai fa wani abu da ke faruwa.
To.
Ya ce akwai waɗansu manya-manyan pimps a garin nan. Kina ji? Su pimps ɗin nan aikinsu shine ba hoton yarinya da ba su da shi daga shekara 18, 16 sorry, zuwa shekara 25. Ko ba haka ba? Akwai matan aure a ciki.
La haula wala quwwata illa billah.
Akwai waɗanda ba su da aure, akwai matasa da komai da komai. Ko ba haka ba? Su suna da shi, za su miki rijista ne kamar yadda za ki yi rijistirin in zuwa a university haka.
Abin arziki haka.
A miki rijista da komai da komai, ki turo hotunan ki. Ko ba haka ba? Kai ma namiji, kafin ka shiga group ɗin sai an yi screening ɗinka saboda privacy. Saboda ba a son ka ɗauki abin da ka gani ka kai wani waje. Kin gane? A gudanar da binciken da ya yanda ya gano abubuwan, shi ma sai da ya ɗan yi su wayo, ya yi waye waye.
Kaman ya ji.
Kin gane? So idan ka shiga kana, you are under oath not to disclose.
Ah.
Kai ma wanda ka gani, wanda ka haɗu da wanda kai waye waye. Su ma matan da ya under oath.
Rantsuwa za su yi kenan.
suka haɗu da wani, ka undertaking za ka yi. Duk abin fa illegal ne, amma an yi making ɗin shi kamar wata contract sosai sosai. So sai ki shiga, in kika shiga hotunan ki za ki tura. Wallahi ranar sai da ni sai da na gaji da kallon mata. Normal yara za ki gani, Hauwa, kamar ƴaƴanmu normal na gida.
Masu tarbiyya, sutura mai kyau da komai.
A cikin hoto, masu tarbiyya, masu iyaye, masu mutunci, masu ba wai 'yan iska bane ko 'yan layi ko yaran da aka yasar da su, no.
Ba wai shigan banza ko wani abu ba.
Suna nan ne daga gidajen iyayensu, su memba ne na wannan club ɗin.
Daga cikin gidan iyayensu ne.
Ko ba haka ba? Idan kana so daga wani gari, kamar yanzu for example in za a kawo maka daga Gombe, so sai ka bada one day notice, ka zaɓa.
Eh?
Eh, za ka bada one day notice, za ka bada kuɗi na ne za ta zai ta same ka da komai da komai, ga price, ga komai da komai. Shi kuma shi pimp agency in shi za ka tura masa. Ita za ta zo in daga wani gari ne, you have to like wait for a day or two for her to arrive.
Ta zo.
Kin gane? Jirgi za ta shiga, mota za ta shiga, duk kai za ka yi biya wannan abun, sai ka bada accommodation. Ita za ta zo ta so so time za ta zo ta yi arriving, ta zo ta same ka. Kin gane? Daga state kenan. Irin wannan shine yan university ake zuwa a ɗauko. Kin ɗauki yarki kin tura ta university, kin ɗauka tana makaranta, ta tashi ta shiga jirgi ta taho, ta zo ta Abuja. Daga Yola to Abuja, ta zo ta yi iskanci, ta shiga jirgi ta koma.
Ta koma.
Ke kina tunanin yarki tana makaranta, ko ba haka ba? Kuma abun kwana ɗaya ta shigo ta fita ta yi pip pip pip, bara ma ki sani ba.
Ba ma a sani ba.
Na makarantan kenan. Na gida kuma na cikin gari,
Akwai wanda suna
Hmm.
wanda shi a cikin gari kake, in kana garin, in yarinyan garin ku ɗaya, shi kuma 2 hours zaka ba da. For example, ka je ka yi lodging a Ibro Hotel, mutum 1 hour za ta je Ibro Hotel ta same ka. Yawwa, ku gama duk abin da za ku yi. Ko ba haka ba, an ce wasu kan ma har da drop, wanda zai je ya ɗauke ta, ya jira ta gama ta shiga drop ta dawo ta koma gidanta.
Ya maida ta.
To shine irin na Anti Madina da suke faɗa. Yarki ce za ta fita ta miki, "Bari in je gidan su Halima." Ko ba haka ba, ta fita ta je ta yi iskanci, ta karɓi kuɗi, ta dawo.
Wata dawo gidan.
Ta dawo gidan nan. Kin gane mene ba ya mai da wannan abun ya zama da sauƙi? Digitalization. Da in ke karuwa ne, sai kin je kin tsaya a titi, a can za a ɗauke
Sosai.
Oh, la haula.
ki. Ba ki da wani platform ɗin da za ki advertising.
Duniya ta san
Eh, ba talla.
Kin gane, ba talla.
ganin ki an san ke, Eh, ga abin da kike yi.
Yawa, kuma duniya ta san ki, ga kinan, ko ba haka ba? In ma za kina kuna da dan pimp da su waye waye, shi communication da pimp ɗin ma ba abu mai sauƙi ba ne da.
Can ba wayar da za a yi.
Ɗinki za a yi ba abu mai sauƙi ba ne, saboda babu waya sai telefon. Telefon ɗin nan in na gidanku ne aka buga, wani ya iya ɗauka a ce, "Wane ne wannan mutumin da ya miki wannan?" To wannan gaba ɗaya duk an yi blocking ɗin yanda ma iyaye za su yi ƙoƙari su yi taming ɗin yaran su, babu shi.
Za su gane.
Kin gane? So practically yara yanzu, in na ce miki hotunan da na gani, hotuna ne na yara masu kyau, yara normal.
Wayyo.
Kin gane, normal. Bari ma ki ji wani abu banda haka. In ka tashi aure, namiji, in kana son a ma bincike, har shi mutumin ake contacting, sai ka tura hoton yarinyanka, eh, za ka biya kuɗi.
Eh, Shi zai maka binciken.
Business ne ai. So za ki biya shi kuɗi ya maka bincike, sai ya duba record ɗin shi.
Babu ita a ciki?
Babu, a'a, babu. Sai a ce maka clear, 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 sai ka je ka yi aure.
La haula wala quwwata illa
She's clear saboda ba ta ciki. Kin gane? So itan da take ciki, kar ki ɗauka ƙarshen business ɗin. Itan da take ciki, in tana son ta zama ultra private, wanda ko da aure aka zo tana neman cover, to akwai kuɗin da za ta ba wa mutumin so da shi ya yi covering ɗinta ta samu ta aure ta.
biya.
Ya samu aiki.
Kin gane? So ba ƙaramin abu ba ne. Da in kina da WhatsApp irin wanda irin na kaman business ko mai da kike bari mutane suke da shi, za ki ga ana tura miki wani irin weird group.
Eh, saƙonni mara amfani.
Ni kullum ina cikin block, block, block. Sai a turo wani group, ki ga banda maganan iskanci kai kuma an saka ka a ciki, kai baka san hawa baka san sauka ba kana.
Ba abin da ake Baka ma san mutum
To irin waɗannan suna nan da yawa, gaba ɗaya sun addabi al'umma, ko ba haka ba? So saboda haka ya zama dole wa iyaye, ni ina faɗa wa'annan duk iyaye su sani ne.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Ke kina nan kina zaune da yarki, kin ɗauka kina zaune da
Dole, eh.
Ta yi fitan shigan mutunci, ta fita.
yar mutunci, kuma ba za ki ai duk ma baki sani ba, hotunan nan kaf ba wanda ta yi shigan banza.
Dama.
In fact, sun fi ki lulluɓi.
Kayansu sosai.
Sun fi ki lulluɓi. Wayansu hijab ne a jikinsu, fuskansu kawai zaki gani wallahi.
Har ƙasa.
Wayansu kuma atamfansu da gele da komai irin da namu normal.
Normal dai, Eh, na mutunci.
Kin gane? Wanda dama 'ya'yan mutunci aka sani. Ba wanda na gani a cikin hotunan nan. Na kalli hotuna ya fi 300, gajiya ne na bari.
Buɗaɗɗen jiki.
I went through the pictures. Kin gane? Gajiya ne na bari. Kuma wayansu pictures biyu uku, like in different, gata nan a nan, gata nan a nan.
Kaya.
Wata ki ganta yarinya karama.
Sarki.
Kin gane? Wata yarinya karama na wasu fa a hotunan ma ina ga ba su kai shekara 10 ma 16 ba. Kin gane? So wannan abin da yasa nake gaya, na faɗi wannan a wannan program ɗin, ina gaya wa iyaye ne, ko ba haka ba? Especially iyaye mata, ku ringa double check, ku ringa double checking akan wannan. Ni na tuna wallahi muna university, ko saurayi kika yi normal ya zo toasting ɗinki, maybe ya zo neman aure ko wani abu, wallahi gift in ya ba mu ba ma karɓa, balle wani kuɗi.
Saboda dole sai an bincika ki an gane.
Saboda ina za ka kai shi? In lifestyle ɗinka ya canza, aka kana walwala, kai kanka ma guilty conscience ma bare barka ba, ka san wannan kuɗin ina za ka kai shi. To kuɗi ma kenan. Amma a zamanin yanzu sai ki ga uwa ta ga yarta da iPhone, latest iPhone. iPhone ɗin nan dai babu iPhone that is less than 1.5, 1.6 million, 2 million ma, depending on the brand, whether it's X menene Pro ko whatever whatever, ko sai ki ga yarki da iPhone, ki ga yarki tana ta canza kaya da ke ba ke kika siya mata ba, ba babanta ya siya mata ba, ko ba haka ba?
0.5.
Ki ganta da abubuwa dai da kike kallo as flimsy, they are not flimsy. An san idan mace ta kai aure takan samu samari sukan mata toshi, amma ki tabbata kin san daga ina toshin nan yake zuwa, ko ba haka ba? Ba wai na ce ku zama 'yan kwakwa ba. Ki dai sani ki a matsayinki na uwa wanda kike son ki girma da 'ya na gari, ko ba haka ba?
Uwa.
Ya kamata ki ringa double checking, ki ga ina yarki take samun kuɗi.
Gaskiya ne.
Kin gane ina menene sana'anta? Sana'anta nan da take yi da kuɗin da take da shi, is it commensurate?
Yayi daidai?
In sana'a take yi kenan. In makaranta take, ina take samun kuɗi?
Bai kamata ma a ce tana Tana da shi ɗin ba.
Ba aiki take yi ba. In kuma tana wani aiki ne part time a makarantar, ki tabbata kin san menene sana'an da take yi, menene kuma income ɗin da ke fita daga kuɗin nan. Kar ku bar yaran ku su ringa muku wayo. Ko ba haka ba? In kuma saurayi take da shi, shi ya bata iPhone, ki nemi ki san waye saurayin nan. Kuma ki san menene manufansa. Ko ba haka ba? Saboda ya zo zai iya zuwa da manufofi kala-kala. Su kuma maza waɗanda kuke zuwa kuna lalata da 'ya'yan mutane, ku tuna ba ku fa iyaye ne.
'Ya'ya. Haka ne.
Ko kai yau baka zama uba ba, wata na zaka zama uba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Idan kai ba uba bane, kai ɗa ne. In kai ba ɗa bane, kai yaya ne.
Ƙani ne ko yaya.
In kai ba yaya bane, kai ƙani ne. Ko ba haka ba? Ya zaka ji inda ƙanwarka ce ake lalata da ita?
In aka wani haka.
Wannan ya jagula, wannan ya jagula, wannan ya jagula. Kamar Anti Madina ta faɗa, ta ce cutoti suna nan suna yawo. Ko ba haka ba?
Sosai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ai shi zina lalata mace yake yi. Wallahi mace da take zina, take yawan zinace zinace, da macen da bata zina ba ɗaya bane. Shi zina na rage darajar mace, yana rage miki kima, kuma yana sa ki tsufa da wuri, ki rarragaje.
Kima.
Sai ki ga waɗansu mata suna da shekaru da yawa, amma in kika gansu tas. Ko ba haka ba? Ki je ki binciki lifestyle ɗinsu, ba sa yawon banza. Wannan jikin da Allah ya baki, kare shi, ko ba haka ba, daga yawan jagwalgwale, ba wai kina yi ne duk mijinki ba. Ko ba haka ba? Mata, ina so in gaya muku, ba duk miji bane.
Kanki ma.
Yau, for example, idan kika kama kanki kika yi aure a matsayinki da baki ta ko ba ki zina ko baki zina ba, ba wai kin yi wa mijinki bane. Ko ba haka? Balle ki ce whether a man deserve it or not, shi ma ya gama iskanci ba. It's not about him. Mata, jikinmu daban, na maza daban. Ko ba haka ba? Jikin mace, me ake cewa, yana da daraja. Allah ya yi jikin mace da daraja.
Al'aura ce.
Al'aura ce. Shi yasa idan kika yi shigan banza, ko ba haka ba, kika yi shigan kirki, eh, mai shigan banzan za ta ɗau idon maza, amma tunaninsu ɗaya, su yi lalata da ita.
Za ta ɗau hankali.
Ko ba haka ba? In aka tashi maganar neman auren, zai nemi wancan wancan da ta yi shiru take Wancan
Wancan da take shigan mutuncin.
Da ba a jinta.
corner Kin gane? Da ba a jinta, da take corner inda da ta yi shigan mutunci. Ko ba haka ba?
Tabbas.
Eh, in za a ji ta ma, a ce ana jinta for the right reason, because she is intelligent, she is brilliant, ita ce best student, ita ce wane ne ita. In aka tashi maza irin su suke nema. Ke innan da kike saka fitted, ki baza capacity, eh, ki saka fitted, ki saka waye, ki rage buɗe rabin jikinki a buɗe da waye da waye da za ki ba maza sha'awa wo. Za su kalle ki, za su fi cewa ma suna son ki.
Son ki.
To amma 95% of wanda suka zo suka ce suna son ki, yawon banza suka zo.
Ba soyayya don Allah bane.
Suna ganin ki as me easy. Ko ba haka ba? Kuma kamar da Anti Madina ta faɗa, ta ce ummul aba'isan abun nan kuɗi. Eh, generation ɗin nan na yau, kwaɗayi.
Kwaɗayi.
Eh, everybody wants to be a millionaire kafin a ma gama haifan shi daga ciki. Shi fa kuɗi, you have to work hard for it.
A su ai gani suke.
Abinda kuma baki sani ba shine wannan kuɗin banzan da ake baki, wallahi baya
Baya
Ba albarka.
Na ɗaya ma, kin san me zai zo ya kashe? Yanzu kaman yan mata da suke university, da suke samari, ki ga yarinya yar university, saurayinta minista, ya kama mata gida da waya, ya je yana lalata da ita. Na ɗaya ma ya bata miki rayuwanki, because ya yi exposing ɗinki to wani amount of money da baki san hanyar su ba. Ko ba haka ba? Sai ya zo ya baki su a banza da wofi, baki sanya aka samu su ba, ya canja miki lifestyle. Ko ba haka ba? Sai ki zo kuma ki gama university, ko ba haka ba, shi minista ya yi cinye waras inda ya gama, daman ya yi ne for lokaci, yayin ki ma ya wuce.
Shikenan, yayi ya wuce.
Ko ba haka ba? Ke kin saba da wannan mugun lifestyle din. In kika fara aiki, aiki da kike yi normal da za a baki salary ba zai affording lifestyle ba. Kuma aikin nan shine reality ɗinki. Wannan kuɗin ba reality ɗinki bane, saboda it's not your earning, it's not going to be permanent. Ko ba haka ba? Ko ma za ki spending in the better part of your life ne kina iskanci, akwai ranar da zaki daina iskancin nan. Akwai ranar da zaki zama expire, sai dai ki zama magajiya karuwai. Ko ba gaskiya ba? Kuma kuɗin da kike samu lokacin da kike ƙuruciya kike iskanci, ba za ki same shi ba.
Ba za a
Ko ba haka ba? Kuma reality ki shine watakila aikin da kike in kina aiki shine reality, shine sustainable funds. Ko ba haka ba? Amma because kin saba da bulus, wannan reality ba za ki paying attention ki building ɗinsa ba.
Gaskiya ne.
Hai.
Ko ba haka ba?
Allah.
Eh, kuma bari ga miki wani abu, ba wawayen karuwai kamar 'ya'yan Hausawa. 'Yan kudu in za su yi karuwanci, Da tushe suke karuwanci. Eh, in ta je wajen sugar daddy, ya ce, "Sugar daddy, open shop for me now." Ah, open boutique, eh, open saloon, open meme. Ke kuma kina magana A iPhone, a kai ki Wakis ki ci abinci.
Ana tsoro. China, a kai ki kaza.
In an tashi tafiya Dubai, a tafi da ke, a ajiye ki a hotel, ya je ya gama business meeting din shi, Ki dawo, ke dai kin zama karuwa, mistress na banza.
Ya dawo.
Kuma haka zaki tashi zero.
Har kuma a
Sai kasuwa ta ci ta watse, sai ki zo kina kut.
Shekaru sun zo, kin lalace.
Yes, kin gane? Kuma ke ba da a ce ba concentrating kika yi on building ke your own life ba, on working hard.
Wallahi.
So wannan time inda kike batawa kike gallivanting here and there, kina karɓan free money, ko kuma kuɗin da kike tunani is free money, this destruction money, because na ɗaya kuɗin nan kashe miki zuciya zai yi, zai hana ki yin komai.
Sosai.
Da shi ne kika yi time ɗin nan kika yi putting into your life, in aiki zaki yi, in sana'a zaki yi, ki ba wa sana'an ki priority, ki ba wa life ki priority, ki tashi ki zama a woman of high quality.
Muhimmanci.
Kin gane? A woman of high quality, a woman that anybody has no any reason whatsoever but to respect because of what you have built, abin da kika gina wa kanki da hannunki. Ko ba haka ba? Wanda kowa ya san wannan wace ita ce kaza, ita ce mai yin kaza, ita ce mai yin kaza.
Kaza.
Ko ba haka ba? An santa da kaza da kaza, ga business ɗinta, ga abin da take yi. In ma'aikaciya ce, a'a, ta fara a yanzu kaza da kaza, yau ita ce deputy governor a CBN. You've rose through the rank.
Wayyo.
Ko ba haka ba? Yau ke ce MD na wata parastatal.
Sosai.
You've rose through the rank. Kin fara a karaman ma'aikaciya, maybe level 08 after university, kin hau.
Kin hau,
Ko ba haka ba? Kuma forever you will be respected. A'a, kin zama professor ne, kin fara, kika zo kika zama assistant lecturer, kika zama lecturer, kika zo kika zama, kika je kika yi PhD, kika zama professor, har wata rana a zo a ce ke yau VC ne.
Har VC. VC.
Everybody zai ya san track record ɗinki.
Sosai.
Eh, amma me amfanin rayuwa da ba za a san track record? In aka tashi faɗin track record in sai ce, kai, dama wannan fita daɗe tana yawan banza, wannan fa tsohuwar kilaki ce. Kin gane? Ko siyasa kika zo shiga, za ce to yanzu kuma siyasa za ta shiga, ta gama yawon banza.
Haka fa.
Ko ba haka ba? Ko appointment aka baki, sai a ce me yasa za baki appointment, wannan fa banda yawon banza daman ba abin da take.
Ba abin da take.
Kuma kina ganin kamar society ba sa kallon abin da
La hawla wala quwwata.
Suna
suke Ke baki ba ma sun ce kin yi.
Wallahi suna gani.
Yan society balle suna da evidence.
Bare kuma sun ga sai kayi din.
Eh, balle ma ki suna da evidence. Sai ku ɗauka, ah, ai fast money, mu yanzu kin siya iPhone, kin, so what if you have iPhone as a 16-year old ko as a 25-year old? In kina da iPhone, so what?
Ba abin burga bane wallahi.
Eh, ko kuma ki je ki shiga private jet, sai ki ga sun shiga private jet suna ɗauko hoton.
Ta ɗaukan
Private jet ɗin nan dai ba naki bane. If I were you, ki shiga private jet, ɗauki hoto a private jet ta yaya?
Passenger ce ke.
Yaya aka yi kika shiga private jet ɗin wani? Wayanda suka san private jet ɗinsa suna ganin ki sun sani, kai har matansa in sun ganki a private jet
Za su gane.
Sun san ke ba, eh.
private jet saboda kowane private jet yana da interior ɗin shi. In kin taba shiga that particular private jet, kina gani zaki ce wannan private jet ɗin mijinki ne, ko wannan private jet ɗin wani kaza ne. Ko ba haka ba? Ke baki da hanyar private jet, kin ɗauki hoto wai irin kin gane abin da suke a social
Ta baza duniya,
wayewa.
media. A dole kin arriving, ga hotonki a private jet ko hotonki a cikin first class ko business class. Kowa ya san baki da hanyar kuɗin shiga first class ko shiga business class, saboda me kike yi?
Shiga wannan business class ɗin.
Me business ɗinki? Me kika yi building da har kike da luxury
Kuɗin da ake siya wannan.
Me kika ajiye?
Ticket ɗin 8.5 million, 9 million, kin zo kuma kin yi posting a social media kina barazana. Kin gane? Wa'insu wawaye irin ki wa'inda ba su da tunani, sun ganki su ma rayuwanki na ba su sha'awa.
Su ta mata ai ta liking, ai ta abubuwa,
Ko ba haka ba? Su ma sai su fara neman wani means and ways ne kika bi
Haka kawai.
Za su samu.
Su ma za su samu, su ma su zama suna shiga irin wannan private jet din. Ko ba haka ba? Suna ɗaukan me ake kira Chanel bag inda kike ɗauka Chanel bag inda wani katon banza ne ya siya miki.
Selfie da su waye.
Aka baki shekara 10 kina aiki, ba za ki tara kuɗin Chanel bag
Chanel bag ɗaya ba.
Ko ba haka ba? Amma sai ki ɗauka ki sa shi a gefe, ki crossing legs ɗinki a cikin first class ki ɗauki hoto, ko kuma a cikin private jet wani ki ɗauki hoto ki posting a social media. Eh, akwai wawaye su kuma wayyo, like, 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 like.
Ta buga like da
Shikenan, daga nan imagination ɗinta ita ma ya fara tunanin ina ne za ta je, ina ne ta
Kai ya girma.
Ta samu irin haka.
shiga wannan private jet ɗin. She needs to be in that private jet, she needs to buy that Chanel bag, she needs to wear the kind of jewelry, she needs to ita ma ta ɗauki hoto a cikin private. Kin ga influence ɗin kenan. Shi yasa ake kira 'yan social media influencers because they influence the youth, children ma and what have you.
Sosai. Sosai.
Either it's a good influence if they are good influencers. Kin gane? Akwai very good influencers.
Sosai.
Suna nan, zaki ga masu abinci, masu inspiring talks, masu ga suna nan.
Suna nan da yawa.
Ko ba haka ba? Akwai irin waɗannan, su kuma su ne mai ake kira mada gurbi, mai ake kira?
Bara gurbi.
Bara gurbi na society dama. Dama can ba su da inda za su ringa posting din shakiyancin su, yanzu sun samu platform.
Suka samu waje.
Suna posting, suna promoting, suna sa, kuma sun fi fa samun like. Sai ki ga yanzu yarinya ta fita ta yi abun arziki, ta yi posting.
Sosai. An dai abun arziki ba a cika like. Ba za su bi ba.
Eh, sai ki ga bai fi mutane kaɗan za su nuna mata wani wannan ba, kawai wani yana ganin ta ma wucewa zai yi, ko wata tana ganin ta za ta wuce. Amma sai ki ga wayanda suke promoting ɗin shedana
Nan da nan a minti nawa an buga an yi likes.
yawwa, sai ki ga suna da 1 million followers. Ki je ki duba northern influencers, most of masu me ake kira high number of followers, ba followers da yawa, most of them shedana suke promoting.
Sosai sosai.
Yawa, few ne suke faɗin gaskiya, suke zuwa su yi abu na gaskiya, ko suna amfani da shi for their businesses, ko suna amfani da shi for other things. Kaɗan ne. Duk sauran 'yan wa'annan wannan
Eh, to masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, shirin namu zai ɗora. Madalla, barkamu da dawowa. Shirin Kallabi ke zuwa muku daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni mai gabatarwa Hauwa Abdullahi Sarkin Rabi, da kuma waɗanda suka saba yi mana fashin baki a cikin shirin, Barista Maimuna Yaya Abubakar wacce ta asasa wannan gidan talabijin, da kuma shahararriyar 'yar jarida na Hajiya Madina Dauda Nadabo, inda muke tattaunawa akan yadda a karuwanci ya samu wajen zama, wanda yadda aka maida shi tamkar ado, kuma al'umma sun yi shiru a kai.
Ba to ba su ma sani ba kila.
Saboda yanzu yanda ake yin abun an sabunta shi, an canza mashi salo daga cikin gida.
Nau'i.
'Yan mata suna daga cikin gidan iyayensu suke yin abubuwan, ba kamar da da suke kama waje ko kuma su je su tsatsaya a bakin hanya ba. To bari mu zo ga Raiki Hajiya Madina Dauda Nadabo. Shin talauci yana taka rawa a wannan lamari, duba da mafi yawansu a bincike da aka yi sun fito ne daga gidan da kamar babu ƙarfi?
Ƙwarai kuwa. Kwarai, ƙwarai, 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 ƙwarai. Talauci na taka rawa. Amma in kin tambaye ni in duba cikin kashi 100, wani kashi ne ke talauci ke shafa a irin waɗannan ɗabi'un? Sai ce miki kashi 50 yanzu. Domin me? Ai in kika duba, Hauwa, za ki ga duk wacce za ta iya samun waya a hannunta, babbar waya da za ki ga WhatsApp, za ki ga Facebook, za ki ga wane ne, Sai ki lura ki ga yawanci ma kila ta wajen iyaye suka samu kuɗin sayan waya.
Da sauransu.
Saboda mai yiwuwa su ɗalibai ne, iyaye na son sanin inda suke, inda suka tafi da abin da suke yi a lokuta daban-daban. To wancan kashi 50 ɗin su kuma abin da ya jawo su cikin wannan mugun yanayi shine rashi da talauci. Suna nema su ma su samu kuɗi su riƙe irin wayar da wance ta riƙe, su ma a ce ana yi da su, su ma an san su a duniya, su ma suna zuwa wurare kaza, kamar lissafin da barista ta yi. Yau ke ce a cikin jirgin sama mai nau'i kaza, kin yi hotuna har kin nuna ke ma kin je, ko kuma a'a, kin shiga ma jirgin kasuwa ne. Baki je Economy ba.
Economy.
Haka.
Kin je yawa, kin je first class, executive class, inda za a biya kuɗi har miliyoyin naira. Wato ke ma a dole a ce kin kai wannan matsayin.
Da ake.
Eh, I have arrived. Ni ma I have arrived. Kin gani? To kwaɗayi na sa rabin 'yan mata su shiga wannan yanayin. Su ma a dole suna so su samu wayar da su ma za su yi ta sirri a ciki ba tare da sanin. Na rantse miki, abin fa ba ƙaramin abu ba.
Ba kaɗan ba ne.
Amma duka dai, duka in kika duba ɓangaren kashi 50, ɓangaren ɗaya kashi 50 ɗin, kika haɗa su jimla kashi 100 ɗin nan, za ki ga cewa gaba ɗaya matsalar da ummul haba'isin matsalar ita ce kuɗi.
Haka.
Waɗanda ke kashi 50 na farko da ba su da shi suna son su ma a ce sun yi kuɗi. Waɗanda suke da shi a wancan kashi 50 ɗin su ma suna jawo hankalin wa'ancan na kashi wancan 50 ɗin, su ma a jeru a zama ɗaya.
Wato kenan a taƙaice ma dai ba za a ga mace da za a ce a'a, daga gida ne na 'yan babu ta fito ba. Ehe, balle kuma yanzu bayanin da kika yi ɗazu, wa'innan manya-manyan motoci, kowa na son yau ita ma tana tuka Rolls Royce. A'a, yanzu ma an ce akwai wata Tesla da ta zo.
Tesla. Sabuwar Tesla.
Yawwa, sabuwar Tesla da ta zo, 24 karat gold ce aka yi motar da ita.
Wanda ka ai a Najeriya ma da ƙyar a samu wanda zai iya.
A'a, wa ya gaya miki da ƙyar? Ai akwai. To da Allah ki gaya min wayanda suka tara jerin motoci irin su Rolls Royce ɗin, su Lamborghini, su wane ne a garejin su. Anya ba za su yi wannan Tesla ba kuwa mai 24 karat? Za su yi. Ko don su nuna cewa suna da kuɗin.
Musamman wanda kuma kuɗin dama ba da gumin su
suka same shi ba.
Yawwa, kuɗin
Kuɗin sata. Kuɗin sata, ba su san zafin shi ba.
Yanzu aka tambaye ki meye ne motan da Aliko Dangote yake tuna yake ta baki ba wanda ya
Wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba.
Gumin shi ne ya
Eh, wallahi.
Saboda me? Ya san zafin
Wallahi ya san zafin kuɗinsa. Ban san wace irin mota yake tuƙa ba wallahi. Lallai kan mun sha haɗuwa fuska da fuska.
Elon Musk mai Tesla yake tuƙa.
To aikin tun shi ya kago Tesla ma.
Ya buga Tesla, shi yana tuka Tesla.
Kin gani? To kowa na neman shi ma a dole a ce ya kai wani matsayi. Inda ƙarfinka bai kai ba, inda Allah bai kai ka ba, a dole sai ka yunkura ka kai wannan wuri. Kuma yawanci zaki ga 'yan mata ne masu yawan wa'annan kwaɗayin. Kin gani? To suna ma yin shi a cikin sirri, iyaye ba su sani ba. Ta wannan na'ura ta waya.
Gaskiya.
Eh, a na'uran nan ake ummul haba'isin nan fa. Har ki samu wani babban mutum da kila ni da ke muna girmama shi, ashe pimp ne shi.
Ba abin da
Yana da dandali na musamman.
Pimping.
Da zai riƙa kai wannan al'amari dai abu ne mai ciwo gaskiya, abu ne mai ciwo.
A ƙasar nan akwai maza waɗanda su pimp ne, saboda su shiga jikin manyan mutane sai su ringa pimp.
Kin gani ko?
Kin gane? Yawa, sai su nemo, sai a ce ai wane.
Eh, kuma shedanci ne wanda zai musu hanya da wuri.
Kan mata yake da shi, sai ta aha ba shikenan. Su kuma sai su samu hanya sai su shige su, dama suna da pimp, suna da list ɗin mata da waye. Daga kin ga an dan matsa sai ki ga ana meeting serious.
An ɗan danne danne. Eh, ana sosai fa.
Serious fa meeting kamar da gaske. Sai an matsa ba kowa sai ki ga ya haka.
Ha, subhanallah.
Ana nuna hoto.
Ranka shi daɗe, ga fa wata fa na fa samo mana wata. Sai ki ga ranka shi daɗe.
Ana yaƙe, ana yaƙe.
Ta yi.
Shikenan nan da nan ɗaura fuskan da ake yi da ya warware.
Ta yi, ta yi. Allah fa maza. Saboda yadda kake yi kake tunanin kana yi da 'ya'yan wasu, kai ma haka Yawa, in kuma da matan mutane kake kwana, to ka je ka rubuta.
Dole za a yi da 'ya'yanka. Ai wannan
Izinin lahi sai Allah ya kama ka, sai an kwana da matarka.
Wayyo, wannan shine mugu ma na yanzu.
Yes, an kama kai ma sai an kwana da matarka. Saboda ko su da suke assasa abu. Kin gane? Saboda su ne suke da kuɗi a hannu.
Inda babu.
Su ne suke da kuɗi a hannu. Waɗannan yaran kuma yaudaran su suke, saboda ko yar shekara 16 ko 17 ba ta da cikakken hankali.
Sosai.
Kin gane? She is in the most gullible position of her life. Me yasa ba za su nemi manya ba? 'Yan shekara 28 zuwa sama, saboda wannan tana da hankalinta.
Suna da hankali wayannan.
Duk abin da ta yi da sananta, ta ga dama ne, ta yi making up mind ɗinta ga hanyar da take so ta bi. Amma waɗannan, they are gullible, ba su ma san duniya ba. Kin gane? Most of them, wa'ansun su in suka ƙara wayo sai kiga sun kalli baya sun yi regretting. Kin gane? But most Damage ɗin has been done.
Eh, to amma ta yaya za su tsaftace rayuwar?
A tsafta kan zaka iya at any time. Ai shiryuwa shiryuwa ne, ran da Allah ya shiryar da kai. Ni na san matan da a garin nan suka buga 360. Ko ba haka ba?
La haula wala quwwata.
Yanzu kuma yanzu mutanen kirki ne.
Barista.
Eh, sun yi aure, mutanen kirki ne, sun zama wa'yansu ma wasunsu. Kin gane? Ai shi Allah na shirya kowa, ko ba haka ba? Amma aka ce wai kyan abu kar ka fara, saboda wani zai iya ya yi escaping, Allah ya shirye shi nan gaba, wani kuma har ya mutu.
In ya zama jiki.
Ni akwai family da na sani, mamar tun da da aka santa a kilaki aka santa, duk aurenta da ta yi, duk ta yi aure ya fi sau uku ko huɗu.
La haula wala
Duka mazajenta kama ta suke yi da kwarto. Ko ba haka ba?
La haula wala quwwata.
Har aka kai yanzu.
Kuma haka hata yaya.
Wallahi har ta wai biki sani ba, yanzu ta zo ta haifi yara, ko sai Allah ya bata kuma har da ya mace. To wannan ya macen sai da aka kai lokacin da ita da maman suna sharing saurayi.
La haula wala quwwata illa billah.
Kin gane?
Gasa suke ba.
Mutum ya zo ya ga saurayi, ya ga maman, ya ce yana son ta, yarinyar ta dan wulla, sai ya zaga, da yake dama duk harkan banza ne. Yarinyar sai ta yi signal su je su haɗu a wani waje. Kin gane? Saurayin mama ne, amma yarinyar tana wannan da shi. Saboda me? Gaba ɗaya rayuwan ba tsafta.
Kin gane? Rayuwa ce wanda aka riga ya Wallahi an la'ani, la'anannu.
An la'ani wannan rayuwar.
Ko ba haka ba? To kin ga irin wannan, kin ga ita bata ma samu ta daina ba. Har ta haifi yara, har yaran ma ai copycat ne.
sun zo suna Eh, sun zo suna yin
A gaban ta girma yarinyar, she doesn't know anything better. Ni fa akwai wata ma da na sani. Akwai wata da na sani.
Kai.
Ai kullum ƙawata ce da. Ko da yake har yanzu ma na santa dai, sai dai ba zan ce mata ƙawa ba tunda ba ma wani hulɗa, amma dai na santa. To sai na kula lokacin da muke su university su mai rayuwanta is very questionable. We are not in the same university, amma takan zo gurin mu, mukan je gurin su. Rayuwanta sai na kula kawai babu wani, bata da tarbiyya, bata da ɗabi'o'i, bata da irin abubuwan da mu lokacin ko tunanin shi ba ma yi. Ita ta san su, ta ma ƙure wajen.
Ta wuce.
Kin gane? Ta ƙure. In tana ba mu labari, kamar tana ba mu labarin film, because we are not in the same world. Mu we are this in very world da normal da inda yara suke da tunaninka bai da wani nisa, baka san komai ba, and ita kan tunaninta ya wuce.
Bangare daban, ita tana Ya riga ya wuce.
Kin gane? Sai da har muka gama university, da muka fara girma, sai na fara ganin ta closely. That's when I looked at her, because sai na fara tunanin ko tana da wani trauma ko wani abu. To sai ranar sai Allah ya kai ni gidansu. Na ce bari in je gidansu. She's a very nice person. Kawai dai problem ɗinta dai kawai 'yar duniya ce sosai sosai. Ba abin da ba ta sha, tana shan wiwi, tana shan ƙwaya, tana shan Tana kuma tana kuma ta ga dama.
Abu ya ɓaci. A ta yi nisa wallahi, ba za ta ji kira ba ma. A ba za ta ji kira ba ma.
Gashi Allah ya mata kyau. Sai ranar da na je gidansu, lokacin ne na gane inda problem ɗin yake.
Daga gida ne.
Mamatta kanta, saurayin maman a gidansu yake zama. Ba fa miji ba fa. To, eh? To don Allah, ina tarbiyya yake a nan?
Kin ga dai kin ga dai sababbin abubuwa yanda suke bullo mana saboda Allah.
Ina tarbiyya yake a nan?
A yaushe zamanin da zaka ji wannan?
Me kake expecting yanzu from a child da ya fito daga
Daga irin wannan?
Gaskiya.
Kin gane? So wata rana in ka ga mutum yana abu ma, sai ka yi tunanin ka duba, kar ka yi judging ɗin shi. Kin gane? Yawwa, because ni akwai problem, nakan yi trying at all time not to judge people, saboda baka san wani background bane, baka san wani irin upbringing bane, baka san a cikin wani yanayi ya tashi ba. Ko ba haka ba? Kamar muna secondary school, akwai wata ƙawar mu da kullum tana bada labari, tana bada labarin yadda Real life.
Real life experience.
Eh, I went to a federal school, so ba mutanen da baka haɗu da su ba. In tana bada labari, tana bada labarin yadda yayarta ita take kawo kuɗin abinci a gidansu. Da mamanta kawai abin da ta iya shine Maman kawai ta iya girki.
Ba aikin komai take ba amma.
Ita za ta ringa dafa abinci, ita kuma yayar ne, yawwa. Ita yayar ita take cefane. Ko ba haka ba? Ita da lokacin da babu expectation akan ta, tana secondary school, amma saboda yayar is exposed, suna yara za a ɗauke su su je party, su je ina ina, to tana baka wani irin very weird labari that doesn't sit well with a secondary school student, da waye da waye waye. So da na ƙara wayo sai na duba na ce okay, kuma da ta zo ta girma, she kept falling into one scandal or the other, because ita ma ya kai turn ɗinta da ita ma dole ta kawo kuɗi gida.
A Ta kai wani
Kin gane? Ita maman ba ruwanta, kawai ku kawo kuɗi gida.
Ko ta yaya kuka samu kuɗin?
Yawa, eh, kuma yaran masu kyau don a cikin
Ko ta yaya suka samu kuɗin ba ruwanta.
One or two suka samu miji suka yi aure. Kin gane? Amma dai Allah bai sa ita ƙawarta ta samu ba, ba dai rayuwan da haka yake a jagule, a je a zauna da wannan as mistress for a long time, a yi kawai haka rayuwa. So wasu irin wannan, they don't know better. So kar ka zama very judgmental. The only thing, in ka ga irin wannan situation yanzu da yake na girma, in na kalli yara, nakan duba in ga menene problem ɗin, sai ka ga yaya za ka yi ka rehabilitating ko ka taimaka ka fitar da su daga cikin wannan wahala. Akwai kuma wani abu da ke faruwa a society ɗin nan shi ma da zan gaya miki, da shi ma is very wannan, mata sai ki ga mace aurenta ya mutu. Kin gane? Daga auren nan ya mutu, dama kila ba aiki take ba, ba komai ba, sai ta zo ta shiga wani kangi na talauci a rayuwanta. Ko ba haka ba? Ta zo ta maybe tana son ta zo ta zauna a Abuja, ko ta zauna a ina, ko ta zauna a ina, maybe tana da ma yara. Kin gane? Wanda mijin shi ya abandoning ɗinsu, ya bar mata da su, ita ce mamansu, ko a wani gari take zaune. Ko ba haka ba? Sai kiga ta shiga ƙangin rayuwa. Ko ba haka? Bayan da za ta yi. Eh, Sai kiga a lokacin tana da ƙawaye, su ma bazauraye, su ma waɗanda sun taɓa shiga irin wannan, kuma su mafitan da suka sani shine su je su ringa yawon banza. Kin gane? To shi ma suna da nasu pimp ɗin masu haɗa musu cables.
Bai yi ba.
Kin gane? Wanda za su haɗa musu cables, a haɗa ki da wane da wane, kawai zaki je ne ki kwana da mutum ya baki kuɗi, ki dawo ga 'ya'yanki kina zaune da su. Ko ba haka ba? Eh, saboda kin ga yanzu digital ne. Ba sai kin je kin tsaya ba. So zaki je ki wane da wane kaza ne ya shigo gari yana neman mata mai kaza, mai kaza, mai kaza. In kika yi fitin statistic in shi pimp ɗin dama kina da yana da namban ki, zai kira ki. Ya ce ai wane ya shigo. Kin gane? So ke sai ki kama hanya ki je ki sami wannan in dama an yi agreement kuɗin da zai baki da waye da waye zai baki. Ke kin je ki a zuciyanki kin raya wa kanki saboda situation ɗin da kika samu kanki, kina ganin kin zama desperate ne yasa kika yi wannan abu. Ko ba haka ba? Amma babu desperation.
Da zai sa ka je.
Eh, ni dai a nawa tunanin, ya Allah, kar ba maybe Allah bai gwada ni to wannan ba, ko ba haka ba? Amma ni ban ga desperation ɗin da zai sa mace ki yi compromising ɗin kanki, ki je ki kwana da mutumin da ma ba sanin shi ka yi ba, baki san komai akan shi ba. Eh, ba soyayya, ba soyayya ne ya kai ki ba, ba komai ba, kawai haka. Then you just go and sleep with him, sai ki zo ki dawo saboda you are desperate. Akwai su. To kin ga irin waɗannan ma su ma is difficult to judge them. The only thing you can do is to try to rehabilitate. Ka ma mutum maganganu. Kin gane? Ka kuma Allah ya ƙara wa yaran mu tsoron Allah. Saboda a cikin abubuwan da ke faruwa har da rashin tsoron Allah.
Amin, amin.
Ni na tuna a generation ɗinmu za ce idan ka je saurayi kai toasting ɗinka, ko hannunka ya taɓa za ka iya yin ciki. Kin gane? Wallahi. Eh?
To kuma kenan balle kuma mu.
Idan kika je kuna hira a waje, saboda lokacin hira a waje ake yi, daga baya da aka fara tafiya anguwa. Hira ake, zai shigo daga ya driving into your gate premises, sai ku fito waje ku zauna a waje kuna hira.
To ko a naku zamanin kenan. Mu namu zamani ma cewa aka yi ya dan miki murmushi ki zage shi. Saboda yana da
So So irin like ko da wasa ya taba hannu sai ki ce "A ranki dama ke an riga an shirya ki haka, wannan dan iska ne." Eh, Allah, sai ki ce kina ba kawayenki labari, dan iska daga zuwan shi har da wani taba min hannu, wannan dan iska ne, yawon iskanci ya zo.
To.
So kin ga that wannan A islamiyya an ce muku idan namiji ya taba ki haram ne, in yayi waye haram ne, in kin aikata haram zaki me zaki shiga wuta.
Ba mutumin ƙwarai ba ne.
Kin gane? So wannan abun stick duk lokacin da zaki wani abu, ko ba haka ba, ko da university aka tura ki, kikan tuna wa'annan wannan tarbiyyan da iyayenki da malamai da aka ɗaura ki akai, ko ba haka ba? Amma yaran yanzu problem ɗin da suke da shi shine ba wai babu tarbiyyan bane, suna tarbiyya, sun san abubuwan da ma shi malamin ma bai sani ba saboda social media.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Addinin ma wata rana ni akwai yaron da ya taɓa tambaya na, ya ce mu fa shi fa ya fara tunani. Na ce me yasa ka fara tunani? Wai ya fara tunani akan addini, ya fara tunani. Na ce ban gane akan addini. Wai to ni in akwai Allah na, wai me yasa ba wanda ya taɓa ganin shi?
A'a, ta ina za a gan shi?
Na ce ai to Allah ba mutum bane.
A rayuwarka kaɗai ma isa ya nuna maka cewa Allah na nan.
Na ce Allah ba mutum bane.
A'a, haba.
Na ce amma ka dubi di menene da Allah ya yi mana baiwa da duniyan kanshi da waye da waye. Na ce kai ka kera shi? Na ce kai ka kera shi da za ka yi tunani? Kawai just thinking. Kin gane?
Eh, turanci su turanci manya.
Wai just thinking, Just thinking. Wai yana tunani ne, he's thinking broadly.
Eh, just thinking.
Kin gane? Yawwa.
Shirme.
So saboda wannan social media ɗin, they see a lot. Sun fi mu wayo.
Ba abin da na faɗa ba kenan.
Mu generation ɗin mu wayon mu kaɗan ne.
Wallahi har shirme.
Idan wayo ne ko labari, sai irin labarin da ƙawayenmu suke bamu waɗanda idan su ya riga namu buɗewa shine muke ji. Kin gane? Amma yanzu mutum baka san shi ba, baka taɓa ganin shi ba, a social media zaka gan shi ya bashi ka labarin life story ɗin shi. Ko ba haka ba? A social media zaka buɗe ka ga ana batsa. A social media zaka buɗe ka ga namiji da namiji sun ce sun yi aure.
Subhanallah, ƙaramin abu ne a wurin su wallahi.
Da fa idan aka ce miki wancan an ga gay, ga gays, wayannan ai gays ne ko kuma abin kallo ne. A society nan zaka fita ne ka je kana lallaɓewa, kana kallo.
Sai dai su yi a ɓoye. Wallahi sai dai su yi a ɓoye.
Sai da su yi a ɓoye. Irin abun kallo ne, abun mamaki, abun Allah wadai. Ko ba haka ba? Yanzu ina zaune a nan aka ce ma ai an ga wani ɗan daudu ko wani gay yana tsaye yana waje. Ba Ba wanda zai
Kallon shi ma za a yi.
yake son.
fita a ofis ɗin nan ya kalle shi.
Kallon shi.
Eh, saboda me?
Sabo sabo ka saba ji, ko ba haka ba?
Suna da yawa an
Ai shi yanda ake yi ai conquering din mind din mutum, shi sa na ce muku wannan media in is power, is war. Duk abin da kake kallo da da yake baka mamaki.
Duk abin da kike tsammani. Yanzu ya zo kusa da kai.
Yanzu for example, kamar kashe mutane da ake yi da, idan aka ce an kashe mutum, ko da ko mutane biyu ne, news ne.
Wallahi abin tsoro. Mutum ɗaya ma.
Abin tsoro ne, an ringa mamaki, kai, an yi fashi a hanyar kaza, kin san an kashe mutum.
Kashe mutum, a yanka mutum. Kai, mutum.
Yanzu ba muna zaune a nan za mu ji an kashe mutane, an yi kidnapping mutane, an kashe wane, an kashe wane, an It's no more ba ma story bane.
Sai ma an biya kuɗin diya da suke nema ɗin ma sai a yanke a kakkashe su. Ba sabon abu bane kuma yanzu.
It's no more story, baya shaking ɗinmu any because me, saboda usage, mun saba, we are used to hearing it. To shi ma haka social media yake. Duk abin da kai kake tunanin da irin effort ɗin da ka sa in kake sa da iyayenmu suka sa a kanmu, mu idan muka sa wancan irin effort ɗin iyayenmu akan 'ya'yanmu, ko ba zai yi aiki ba, tasirin shi ba zai kai nasu ba. Saboda me? Saboda su yaranmu suna da other sources na information da ya wuce mu, da ya wuce makaranta, da ya wuce islamiyya, ko ba haka ba? So dole ne mu zama more strategic on how to make sure mun girma da yara na gari, both maza da mata.
Wallahi duk rayuwarsu mu riƙa zama kusa da su.
Mu daina concentrating akan mata. Society ma ya wuce ai concentrating akan mata yanzu.
A jawo kowa kusa da jiki.
Saboda mazan ma yanzu in baki sa ido ba, kina nan kina nan, ɗanki zai ringa bidiyo yana abu kamar ɗan daudu.
Wallahi. La haula wala quwwata.
Eh? Ha! Na ga wani yaro yana ta rawa, yana ta wannan, an sa waƙa yana abu kamar ɗan daudu. Kina nan kina zaune. Ko ba haka ba? Eh, watakila kuma wani bidiyo ya gani na wani ɗan daudu na burge shi. Shi ma fara replicating, kuma ya ga mutumin yana da likes, yana da likes, yana da likes, yana da likes. Akwai wani yaro da nake gani a social media, wani mai magana, muryan shi ne Allah hal aka Allah ya halce shi. Kisa akwai maza zaki ga suna da features ɗin mata, muryan su kamar na mata, da ba lalle suna wani abu ba. Kin gane? To amma shi da yana yi sai ya ga abun nashi ya fara karbuwa. Yanzu ya fara har ya yi makeup, ya ɗaura ɗan kwali, ya ɗaura zani, saboda me? Wai yana son ya tafi viral. Kin gani ko? Kin ga daga nan akwai su kuma wa'annan masu irin wa'annan barnan za su hango shi. Dama shi yana da quality abun. Ko ba haka ba? Eh, gashi ya je yana bidiyo yana sa kayan mata, yana waye. Eh, idan suka neme shi in yaƙi, za su yi amfani da kuɗi. Eh, duk mutumin da ke son ya zama viral, ko ba haka ba, idan aka ba shi kuɗi yana so. Saboda duk cikin yana cikin annoban. Kana son kuɗi, kana son ka zama viral, kana son duk irin wannan abu. Kin gane abin da yake nufi? So idan aka zo aka baka kuɗi, aka yaudare ka, kuma dama ka yi exposing kanka, ga contact ɗinka, ga komai, kana social media. Sun san where to find you. Za su nemo ka. Ko ba haka ba? In ka zo ka ce ai ni ba ɗan daudu bane, because ana tambayin shi sai ya ce ni ba ɗan daudu bane, ni ba ɗan daudu, ni ba me ba, ni ba me ba. Za su yi amfani da kuɗi su lalata. Kin san almajirai nawa aka lalata a haka? Kin san yaran mutane nawa ne aka ɓata a society, a tsakiyar society, baka sani ba, 'ya'yanka maza?
Kai, da yawa. Wallahi.
Eh, akwai ɗan friend da ya dawo yake ce mata, To, yake cewa wai teachers ya ce yana da nice bum bum.
A nan garin fa akwai makarantar da ba su da wani aiki sai wannan fa. Haba.
Eh, na ce mata ki ɗauki ki je A makaranta kan ya ƙare.
A ranar zan cire. A an gama.
Ai ni ba zan bar shi a makaranta ba.
A, ba
Na ce mata ke ɗauki gele mu tafi makaranta, mu je a nuna mana teacher mai cewa yaro yana da nice bum bum.
Ki je ki nuna mun.
Na ce what? To, you can imagine how terrible the society is. Kin gane?
Kuma wallahi.
And with this digital media,
Shine ina zan faɗa ke na gane a baka. Shi duk ya kawo abun.
Everything possible. It's making the impossible
Possible.
Sosai sosai, ya kawo sauƙi sosai. A wasu
Ya kawo mana matsala da yake kuma ba sauƙi ba wallahi.
A ina nufin ya kawo sauƙin yin abubuwa Da bai kamata ɗin ba.
Eh, irin wannan.
A wasu illoli ɓoye irin wannan fasikanci yake yi ga al'umma? Ganin yawanci yanzu ai ba a ganewa suna yi tun da gida suke yi.
To Hauwa'u, yanzu don Allah matsalolin ke baki hange su ba yanzu a duk wa'annan bayanan da muka yi cewa yara yanzu sun zama lalatattu, ba su da kan gado, ba wanda ike illa iyaka kawai ai saboda mamana ne, amma ba tsoronta ake ji ba, ba girmama ta kuma ake yi ba fa.
Akwai su. Akwai. Tabbas.
Babu.
Don ko in kana tsoronta da girmama ta, ai ba ka yi wannan abun ba.
Ba ka soma ba.
Saboda Allah, ga illa nan a fili muna gani.
Sosai.
Saboda Allah.
Yaro ne fa, ki ji wai malami ya ce wani he has a nice bum bum.
Eh, me kama wannan magana?
Saboda Allah dai.
Wai has a nice one.
To ina amfanin irin wannan? Ga yara mata da yara maza yanzu ba kya gane wane ne wane a cikinsu ma a fitsara.
Wallahi ba ka.
Eh, irin ni na mi sabi pass. Kin gani? To da ba haka ba ne. Mu ba a lokacin mu ba ma wani abu fa da zai jawo ma har ka kai ga jin kunya ka rufe kanka in ka ga babba. Saboda ai an gaya maka abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau. Saboda haka kana kaurace musu, Kana kiyayewa, kana gudu.
kiyayewa.
Kin gani? Amma yanzu ya zama abin kwalliya ga 'ya'ya maza da mata. Dubi irin shigan da 'ya'ya maza ke yanzu, don Allah don Annabi. A zamanin mu yaushe ne ni zan yi kitso, ɗa namijin gidana ya kitso mu jeru?
Wallahi.
In yi kitso, ya yi kitso, in sa 'yan kunne, ya sa 'yan kunne, da abin wuya da abin hannu, kome.
Ɗan kunne.
Duk abin da nake yi a matsayina na mace na uwa, ɗa na yi.
Yana yi.
Eh? Saboda Allah, Ubangiji Allah da ya halicci namiji ya halicci mace, bai san abin da yake yi ba ne ya raba kowa?
Gaskiya fa.
Ya kamata dai kam ba za a daina nasiha ba dai, ko ga malamai ta ɓangaren addini, kada a ma daina. In fact, ya kamata ma a ƙara ƙarfafa abin ne sosai. Wallahi ko ina, duk inda ake yayaɗa labarai, ake wani shirye-shiryen ƙa'itarwa da ilmantarwa da faɗiɗantarwa da nishaɗi da kome, duk gaba ɗaya ya zama dandali na yin nasiha akan waɗannan abubuwa. Mutane dai su ji tsoron Allah, saboda hukunci in ya tashi zuwa, wallahi tallahi ba zai faɗa kan waɗannan da suke haddasa abin ba.
Wani abin da ke faruwa a Najeriya ma saboda no bankruptcy na morals ne.
Gaba ɗaya zai shafi kowa.
Eh?
Exactly.
Ai mutum ma ya zama bandit, ya ɗauki bindiga ya je ƙauyensu ya kashe mutane ma meye ne? Eh, idan da mutane ke tsoron Allah, ai irin wannan abubuwan ba sa faruwa. Lord Lugard fa ya ce fa arewan Najeriya da suka Turawa suka zo arewa, tsaban kwanciyar hankali da rashin barayi da rashin waye, za ka iya ɗaukan basket na gold ka zagaye Kasuwa.
zagaye gari.
Kin gane? Da haka aka ɗauki ɗan arewa, an ɗauki ɗan arewa kuɗi, abin duniya bai dame shi ba.
Kuma ba zai sata ba.
Is contented, kuma ba zai yi ba da arewa
da komin kankantan arzikin da Allah ya masa, ya gode.
Yanzu ne. Barki cewa abin ya daɗe. Kwata-kwata lalacewan arewa in the early 90s ya fara. Amma in the 80s, inda zaki kalli arewa in the 80s, in the other one, zaki ga rayuwan arewa ba haka take ba. Ko ba haka ba? Ni na tuna lokacin da na fara aiki in 2000 and plus ma.
It wasn't as expeditious as it is.
Eh? It still wasn't As terrible because I ina masters, ina aiki the early 2000s. Na fara aiki kenan. Na zo ni haka zan ɗauki mota ni kaɗai. In an ɗan kusan tashi daga office, na yi registering masters class part time. Zan yi driving ni kaɗai mace, in yi hanyar Kaduna na yi Kano, in je lectures. Daman lectures ɗin da yamma ake farawa. Tun an yi shi ne for workers. Zan isa Kano in je in yi joining lectures 6 o'clock, a gama lectures ranar 10. The next day in yi attending full day lecture. Sunday morning In tashi in kamo hanya in taho ni kaɗai a mota na, ba kowa, ina ya mace, ban taɓa tunanin wani abu zai same ni a hanya.
Ki dawo. To ke kina ma yi da rana.
This is early 2000s nake Ba wai in the 80s ne ko in the 90s bane ya faru.
To bari in gaya miki a nawa.
Kin gane? In the early 2000s, a nan irin su 2006, 2005, 2007, haka hanya zaki je ki Kaduna fiwu. In na tashi daga office, kar ki manta, a lokacin closing hours around 4 o'clock. Wata na dai nakan tashi, nakan bar office bayan sallah.
3:30.
In aka yi sallan azahar sai in ɗauki excuse in ce ai makaranta zan je, sai in shiga mota. Dun dai ban taɓa tashi wai a ce da safe ne na tashi ba. Usually sai an yi sallan azahar zan ɗauki mota ta in kama hanyar Kano ni kaɗai, daga ni sai headphone ina, ina ɗan jin music, ina kaɗa kai, ina tafiya na je masters. Ko ba haka ba?
To yanzu saboda Allah, ke a 2000 plus fa kike maganan nan. To ni a 1994 da nake Bayero, in baki labari, muna hostel. To wallahi bana tashi barin Bayero ma ranar Juma'a da daddare nake barin Bayero. Sai dai makota a FRCN quarters, ina tabbatar miki su tashi da safe su ga yar kumbular mota ta Starlet nake tuka lokacin.
Ta wuce, babu ita.
Na aje ta kai, sun tashi da safe sun same ni, kuma ba a kwanta da ni ba.
Da daddare nake barin Kano.
Tafiyan dare kike.
Wallahi tallahi.
To masu kallo, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na Kallabi daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja. A madadin abokan aiki, musamman Rabiu Adamu wanda ya haɗa mana na'ura, sai waɗanda suka saba yi mana fashin baki a cikin shirin, Barista Maimuna Yaya Abubakar wacce ta assasa wannan gidan talabijin, da shahararriyar 'yar jaridar nan Hajiya Madina Dauda na Dabo. Ni Hawa Abdullahi Sarki na da na gabatar da shirin nake cewa mu tara a mako mai zuwa.